فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا، وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا، وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda shi ne yammacin 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya dace da lissafin 3 ga watan Afrilu na shekarar miladiya ta 2023, daga wannan masallaci na Umar ibn Khattab, wanda aka sani da suna Dandali, da ke nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria, inda muke gabatar da tafsiri na watan azumin Ramadana mai albarka. Wannan shine darasi na ainihin wato 12 cikin jerin darussan tafsirin Suratul Qasas. Allah Ubangiji ya samu dace. Arama zai ja mana faɗin Allah madaukakin sarki: fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhil. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف، نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره، إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Na'am, jazakumullahu khairan. Allah madaukakin sarki yana ci gaba da ba mu labarin tafiyar Annabi Musa zuwa garin Madiyana bayan fitarsa daga Misra. Allah ya ce, fasaqa lahuma, sai ya shayar musu da dabbobinsu, thumma tawalla ila dhilli, sannan ya koma cikin inuwar da dama yake. Faƙala, ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, inni bima anzalta ilayya min khairin faqir. Lalle Allah, ni mai tsananin buƙata ne zuwa ga alkhairin da ka sauka mini. Faja'atu ihdahuma, sai kuma ɗaya daga cikin 'yan matan ta zo gare shi, tamshi ala istihya'in, tana tafiya cikin jin kunya. Qalat, tace, inna abi, lalle mahaifina, yad'uka, ya ce a kira ka, yana kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, dan ya sakanka maka sakamakon aikin da kai na shayar mana da dabbobinmu. Falamma ja'ahu, yayin da ya je gare shi, wa qassa alaihi alqasas, ya bayyana mashi labarinsa, qala, sai ya ce masa, la takhaf, kar ka ji damuwa ko tsoro, najauta min alqawmi adh-dhalimin, hakika ka tsira daga azzaluman mutane. Waɗannan ayoyi suna ci gaba da ba mu labarin abin da ya faru Bayan da Annabi Musa alaihi salam ya isa bakin garin Madiyana, inda wannan tafki da ruwa da rijiyoyi suke, ya tarar da wasu 'yan mata, kamar yadda muka ji a darasin da ya gabata, a gefe su ba sa shayar da dabbobinsu, suna jira sai sauran mutane masu ƙarfi da mazaje sun gama. Da ya tambaye su suka ce ai ba ma iyawa ne sai sun fara ko kuma sai sun gama, kuma abin da ya sa muka zo muna yi da kanmu saboda mahaifinmu tsoho ne mai shekaru da yawa. Sai Allah ya ce fasaka lahuma, nan take sai Annabi Musa ya shayar musu, wato ya shayar musu da dabbobinsu. Aka ce wata rijiya ce kalla wadda take a keɓance ba a buɗe ta ba, wanda an ɗaura mata wani ƙaton dutse wanda sai mutane aƙalla 10 sun taru suke iya ɗaga shi. Saboda haka maimakon sai sun jira sauran mutane sun gama shayarwa, sai ya marmaza ya je sa hannayensa, nan take sai ya ɗage wannan dutse shi kaɗai, sai ya buɗe rijiyar, sai ya shayar musu da dabbobinsu. Kuma ya dinga sanya guga da sauri da sauri yana ɗebo ruwan yana shayar da su. Ya yi haka ne saboda tausayinsu da ya ji da kuma ganin cewa bai dace a bar su suna mata, sauran maza na ta yi su kuma a ƙyale su ba. Da aka ce fasaka, aka yi amfani da fa'un, yana nuna nan take, fa'un ce take nuna mubadara. Thumma tawalla ila dhilli, sannan kuma sai ya koma zuwa cikin inuwar. A dhillu a nan wato inuwar bishiyar da dama a nan ya fara tsayawa, kamar yadda Ibn Mas'ud yake cewa bishiya ce ta gawo. Watawalli, muna ke tawalli shine arruju, komawa da baya, kamar yadda wato hakan yake nuna ya koma inda ya fito ne kenan. Wato da yana tsaye ko yana tsugune gindin wata bishiya ya samu inuwa, to sai da ya gansu ya musu wannan taimakon, sai ya koma inda yake ya sake tsugunawa ko ya sake zama bayan ya gama shayar da ruwa. Wato da ya koma ɗin kuma bayan ya ɗan huta lokaci ƙanƙani, sai kuma ya tuna irin ni'imomin da Allah ya mushi a baya, tun daga ni'imar tseratarwar da Allah ya mushi daga a kashe shi na ɗan yaro, da ni'imar da Allah ya mushi ta mayar da shi gun mahaifiyarsa ta shayar da shi ba tare da tsangwama ba, da ni'imar da Allah ya mushi ta ya ba shi hikima da ilimi, da ni'imar da Allah ya mushi na tseratar da shi daga waɗanda ke niyyar kashe shi saboda laifin da ya na kashe wancan bakin ɗin, da kuma ni'imar da Allah ya mushi ta iso da shi wannan gari na Madiyana bayan ya keta wata sahara da dazuzzuka marasa daɗi. Da ya tuna waɗannan ni'imomi sai ya sake gode wa Allah. A cikin godiyar kuma ya yaba wa Allah, shine sai yake addu'a yana cewa rabbi bima anzalta ilayya inni bima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, lalle ni mai buƙata ne zuwa ga abin da ka saukan mana na alkhairi. To alkhair da ya ce a nan yana nufin duk wani abu da zai masa amfani. Ya Allah, na san ka mana ni'ima, ka mun alkhairai a baya, kuma har yanzu ina da buƙata zuwa ga alkhairinka. Lafazin alkhair da ya ambata a nan lafazi ne gamamme da yake nuna wato alkhairai mabambanta. A duk da yake a cikin Alkur'ani shi lafazin alkhairu yakan zo da ma'anoni daban-daban. Wadda ta zo a nan, kamar yadda malamai suke faɗa, shine abinci, yunwa da yake ji, wanda a wasu riwayoyi ma aka ce har ya fara yin kashi da ke nuna cewa yunwa ta kama shi, kamar wato yunwa ta riga ta shiga cikin shi, kamar a zamantai sai ya ce ulcer ta riga ta kama shi. To a da aka yi ce alkhair. Lafazin alkhair kamar yadda muka ambata yana zuwa da ma'anar dukiya, wanda Allah yake cewa wa innahu li hubbil khairi la shadid. Alkhairu a nan dukiya. Haka da Allah yake ba labari in taraka khaira lil wasiyatu, ay in taraka malan, nan ma dukiya ne. Sannan lafazin alkhair yana zuwa a cikin Alqur'ani da ma'anan ƙarfi, kamar da Allah yake cewa ahum khairun am qawmu tubba'in, ay ahum aqwa am qawmu tubba'in. Yana zuwa kuma da ma'anar ibada, da ma'anar ibada kamar da Allah yake cewa wa auhayna ilayhim fi'lal khairat, mun musu wahayin aikata alkhairai, wato ibadoji kenan. To a nan ya zo ne da ma'anar buƙata zuwa ga abinci, kamar da Ibn Abbas yake faɗa, Yace wa kana qad balaga bihi ju', yunwa ta riga ta rarake shi, wa darra launuhu min aklil baqi, har gaba ɗaya jikin shi ya bushe alamar yunwa saboda abin da yake ci na ganye in ya samu ya ci, duk abin da ya samu ci yake saboda wahala. Shi ko Ibnu Ashur a cikin tafsirinsa yake cewa alkhairu a nan yana nufin duk wani abu da baƙo irin shi zai buƙata don ya samu natsuwa. Mun tuna cewa ya taho ba da shiri ba, babu guziri, babu wani extra sutura da ya taho da shi, babu abun hawa, babu makami, ba da wani abu, haka ya taho zika ɗinsa. Kaga irin wannan mutum yanzu yana buƙatar wurin kwana, yana buƙatar abinci, yana buƙatar aminci, yana buƙatar iyali. Kaga kuma duk Allah ya cika mai sai da ya samu wannan. Da haka shi sa bai ce Allah abinci nake so ko Allah tsaro nake nema ko kariya ba, sai ya ta'abiri da alkhair, ya ce rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqir. Sai ko Allah ya amsa mishi, sai ya bashi duk waɗannan abubuwa da yake nema. Sai Allah ya ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Al-Imam al-Qurtubi wa min qablihi az-Zajjaj a cikin i'rab al-Qur'an yake cewa a nan akwai wani idimari da aka yi, akwai wani abu da aka yanke a cikin labarin. Dan yadda ya kamata ya zo, inda mutum ne zai ba da labarin ba Allah ba, da sai a ce sai suka koma gida, sai suka je suka ba babansu labarin abin da ya faru. Ai ko yau baba ka ga mun dawo da wuri, ai wani mutumin kirki muka gamu da shi, kaji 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 abin da ya faru da shi, amma muna ganin alama yana cikin yunwa da wahala. Me zai hana baba a gayyato shi yadda ya mana kirki a zuwa taimake shi? Sai baban ya ce eh gaskiya ne, to ku je ku kira shi. Kaga dole ba a faɗa ba ko? Sai kawai aka ce fa ja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Shine Qurtubi ya ce an yi tsallake ne saboda duk wannan bai da wani tasiri, abu ne da dama za a yi tsammanin haka. Dole mahaifin idan ya ga dawo wasu saɓanin yadda ya saba ganin dawo wasu a makare, zai tambaya yau kuma ku shayar da dabbobin nan ba ne? Za su ce ai mun shayar da su. To ya aka yi? Ai mun samu taimako ne. Garin yaya? Ai gashi gashi. Wannan abu ne da zai faru ba a wani buƙatar sai an ambace shi. To kawai da haka sai aka tsallake wannan zuwa faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Sai ɗaya daga cikinsu sai ta dawo tana tafiya ala istihya'in, wato a yanayi na jin kunya. Wasu malamai suka ce ma'anar kunya a nan mashiyul hara'ir, tana tafiya irin ta 'ya'ya masu 'yanci. Mun san a zamanin da akwai 'ya'ya akwai kuma bayi. To ko waɗanne akwai irin tafiyar da suke, wanda irin shigar da suke da irin yanayin tafiyar su da magana su ana iya gano da irin su. A lokacin su 'ya'ya su ne suke yin lullubi su rufe jikinsu ko kuma har su rufe fuska, irin abin da yanzu kama ake cewa niƙabi. A zamanin da 'ya'ya mai 'yanci ba ta bari a ga fuskarta, ba ta kuma tafiya sai a natse a gefe cikin natsuwa. To irin wannan tafiyar ne sai a ce tana tafiya a lastihyai. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi tana tafiya kamar yadda aka rawaito daga Umar, ya ce tana tafiya mustatiratun bikammi ridaiha, ta ɓoye fuskarta da gefen mayafinta. Umar ya ce ghairu sakhabatin wala salfa, ba ta tafiya tana hayaniya ko tana sakin baki irin na marasa kunya. Tafiya take a natse, ba ta surutu, ba ta rashin kunya ko rashin mutunci. Da aka zo same shi sai ta gaya mai sako cewa inna abi yad'uka, lalle babana yana kiranka, liyajziyaka, dan ya sakanka maka ajara ma saqaita lana, sakamakon abin da kai mana na aikin shayar da ruwan. To a daidai nan ne babu laifi mu ambaci abin da malaman tafsiri suka ambata na saɓanin da ya faru game da ayyana wane ne wannan bawan Allah. A kafin nan abin da ya kamata mu fahimta da ke mun ambata a baya a wasu darussa cewa a cikin ilmomin Alƙur'ani ko wanda malamai suke developing na science na Alƙur'ani, akwai abin da ake cewa ma'rifatul mubham, wato sanin ababen da aka ɓoye na sunan mutane, sunan annabawa, sunan garuruwa, sunan wurare, ko adadin wata lamba ko wata bishiya ko wani tsuntsu ko makamancinsu. Akwai su da a cikin Alƙur'ani an ɓoye ba a faɗi sunansu. To wannan ɓoye wadda aka yi sai malamai suka dukufa wajen binciken zaƙulo Me aka ɓoye a nan, kuma me yasa aka ɓoye? Me yasa Allah da ya zo ba da labarin Ashabul Kahfi bai faɗi sunansa a ce wane da wane da wane ba, aka ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda? Me yasa aka ce watul alaihim naba allazi atainahu ayatina, ba a faɗi wane ne ba? Me yasa aka ce wa inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay? Me yasa a nan a wannan sura mun karanta wa auhayna ila ummi Musa wa ja'a rajulun min aqsal madina qalat li ukhtihi qussihi? Duk mun ji cewa sunaye ne da ba ambata ba. Sannan wanda muka ji a jiya, wa wajada min dunihi imra'atayn, haka duk sunaye ne amma ba ambaci su wane ne ba. Yanzu wannan da muka yi ta faɗa cewa Misra, Misra, ba ambaci Misra a nan ba, ba ambaci garin Misra ɗin ba. To da haka sai malamai suka dukufa wajen bincike. Akwai Al-Imam Suhaili mai littafin Imta'ul Asma, wanda ya rasu shekara ta 518, babban malami ne na tarihi da hadisi da fiqh. A cikin littafin shi mai suna Ta'arif wal I'lam bil Mubhamati min al-Qur'an yake cewa neman sanin waɗannan mubhamat yana daga cikin sunnar magabata, domin an samu tun cikin sahabbai suna yin kwakudu ba sai sun sani. Yace dalili a nan shine ga hadisin Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas Aminu ne da cikin Bukhari, da yake cewa lam azal harisan ala an as'ala Umar ibn al-Khattab an al-mar'atayn min azwaj an-nabi sallallahu alaihi wasallam allati qala Allah ta'ala anhuma in tatuba ila Allah faqad sabat qulubukum. Da mata suka addu'a wanda suka mushi, Allah ya ce in tatuba ila Allah faqad sabat qulubukum. Ku biyun nan da za ku tuba ku koma zuwa ga Allah, to ku san da zuciya ku ta karkata, amma Allah bai gafarta muku. Ibn Abbas da aka ce babban malamin Alqur'ani ɗin nan, ya ce na daɗe ina neman chance ɗin da zan samu Umar dan Khattab a wani yanayi tambaye shi ce wai su waye waɗannan matan da Allah yake su waye? Yace ya fi shekara 2 yana neman wannan chance. Umar na mishi kwarjini ya kasa tambaye shi. Ran nan ne ya ƙarfin hali sai ya ce wai ranka ya daɗe, su waye waɗannan matan da Allah ya ce kaza a kansu? Sai da Umar ya jinjina ne ya ce wa ajaban laka ya Ibn Abbas, ce ka bani mamaki, me yasa kake wannan tambayar? Kai da baka sani ba, ko tsabar jarabar san karatu ne ka so sai ka sani? Yace kuma Aisha wa Hafsa. To haka kuma ɗaliban ka ta Ibn Abbas su Sa'id dan Jubair, su Ikrima da makamantansu, za mu ga suna yawan tambayar shi akan irin waɗannan sunayen, su waye wani, waye ake nufi da wani, wane ne aka faɗa a wuri kaza aka sa damiri ba faɗa ba. Yanzu kalli kisa Aisha ta bara'ata, in ka karanta tun da kan innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum har zuwa ƙarshen ayoyi guda 10, ba inda aka ayyana ta, ba inda aka ambaci ita ce wance. Kaga shi ma ibhami ne. To yana nan da yawa a cikin Alƙur'ani, da yawa da yawa, kamar wanda muka ambata na Ashabul Kahfi da aka ce wa kalbuhum basitun zira'i. Me sunan karan nasu? Me sunayensu? Me sunan garin da haka ya faru da su? Me sunan dutsen da suka je suka shiga? Me sunan sarkin da suka yi zamani da shi? Me sunan sarkin da bayan sun tashi suka gan shi? Duk wannan akwai shi a cikin, kana iya samun shi a cikin littattafan tarihi, wasu kuma ana samu a cikin labarai Isra'iliyat, wasu ana samu a cikin hadisai ingantattu, wasu ana samu a cikin asbabun nuzul, wasu ana samu a cikin ma Bible ake samu. Abin da ake so mu fahimta shi ne wanda aka bincika aka samu bayani ingantacce sai a gode wa Allah, a ayyana a ce to wane ne ko wance ko wuri kaza ne. Wanda ba a samu labarin ingantacce ba sai a kama baki ya shi. Babu laifi idan an zo wajen karatu a ambata a ce to malamai wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, amma dai Allah shine mafi sani. Wasu malaman a irin wannan binciken suka kai ga suna raising wasu tambayoyi, to wai me yasa Allah ya haka? Me yasa tunda an ce Qur'anun mubin, kitabun fussilat ayatuhu, an ce an yi dalla dalla, to ai wannan kamar bai dace dalla dalla ba. Wannan iya wannan tambaye ce to me yasa? Malamai akwai za mu da ma kana jin irin maganganun su. Su da kansu kuma suke ta laliban amsoshin da za su bayar da wannan tambayoyi. Sun ba da amsoshi da yawa, daga ciki cewa daga cikin abin da ke sa Allah maɗaukin sarki yake ƙin faɗan wani abu, akwai abin da an faɗe shi a wani wuri, don an je wani waje ba sai an maimaita ba, buƙatar maimai. Akwai kuma wanda Kowa ya sani, ba buƙatar sai an faɗa. Kamar yanzu kisa Aisha ɗin nan, kowa ya san ita ne. Duk wanda ya taɓa karanta wani abu tarihin musulunci ko ya rayu a zamanin ya san ita ne a mai faru da ita. Dan in ka ɗauki kisar Balkisa, duk duniya an san tarihin sarauniyar Saba'i da ake ce ma Balkisa, da aka ba buƙata a ambace ta, an san tarihinta. Yanzu kisa Annabi Adam da Hawwa, a cikin Qur'ani babu da aka ambaci sunan Hawwa karara alarma ko akwai? Babu ko? A duk sai dai a ce kulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. To duk duniya kowa ya san cewa uwar mutane ita ce Hawwa, za ka ba buƙata sai an ambata. Suka ce saboda rashin buƙata sai ya sa a ƙi ambata. Duk wanda san tarihin Annabi Yusufa ya san tarihin wane ne mutumin da ya siye shi. Wa qala da ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu. Kaga duk ba sunan sa. Da haka wanda ya sani ya sani. Haka suna nan da yawa ire-iren su. Wani kuma ana sitirtawa ne dan ka abin ya zama abin aibatawa gare shi ko zuriyarsa. Ko mutanen da farkon musulunci suna kafirai, sai su yi wani abin kafirci, sai Allah ya zo ya mai musu da martani. Wasu su mutu kafirai, wasu sun tuba. Wanda suka mutu kafirai ƴaƴan sun zama musulmai. To dan Allah ya sitirta ma wannan zuriya ta su kada su zama abin aibatawa, sai a ɓoye sunansu, ba za a faɗa ba. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa ala al-hisab. An san waye. Qul nadribu bi ba'dihha. A tarihi an san waye. Kaga kalli kissar Ikrima dan gidan Abu Jahal. Har bayan ya musulunta ya zama musulmi kwamandan yaƙi, akwai sabon da suka dinga mishi gori cewa Allah rufa mana baki, kai ba wani ba ne ubanka. Sai da ya je ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce kada wanda ya ƙara aibata shi da baban shi. To irin wannan shine sai a ɓoye sunan saboda a mutunta shi. Wani kuma ana ɓoyewa saboda girmama al'amarinsa. Inda ka za ɓoye sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to girmamawa ne gare shi. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Ba ce illa tansuru Muhammadan faqad nasara Allah Muhammadan, sai aka ce illa tansuru. Akwai kuma da ake ɓoyewa saboda bai kai daraja Allah ya ambace shi. Inna shani aka huwal abtar, da ire-iren su. Haka malamai suka dinga zakule-zakule suna kawo irin wannan. To shine irin wannan da muka ji a nan cewa a qalat ta ce inna abi, lalle babana ya dukuka yana kiran. To waye baban nata? Malaman tafsiri sun yi saɓani akan waye. Al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah a cikin tafsirinsa, al-Qushairi a cikin nashi tafsirin, haka nan Ibn al-Jawzi a cikin tafsirin shi Kashful Mushkil an Sahihain, wanda sharhin wasu hadisai ne zaɓaɓɓu daga cikin Bukhari da Muslim. Waɗannan malaman ƙarar suka fito suka ce Shu'aibu ne, annabin nan na Allah da ake ce ma Shu'aibu. Shi al-Qurtubi ma yake cewa wa huwa zahirul Qur'an, ya ce Qur'ani ya faɗa haka ƙarara. Aina sai Qurtubi yake cewa saboda Allah ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, Allah ya aika da Annabi Shu'aibu zuwa ga ƴan uwansa a garin Madyana cikin suratul Araf. Yace gashi an faɗi sunan garin, an ce walamma tawajjaha tilqa a Madyana, ko mun ji an ce Annabi Shu'aibu shine annabin Madyana, ya ce da haka kawai shi. Da kuma faɗin Allah, kazzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum Shu'aibun ala tattaqun, cikin suratul Shu'ara. Yace nan ma ai an ce Annabi Shu'aibu ne musu wa'azi. Bayan ga waɗannan malaman akwai cikin sahabbai da tabi'ai kamar Qatada ibn Di'ama. Haka ne Imam Malik ya rawaito wani hadisi wanda yake ballagat irin na Malik cewa balagani annahu Shu'aibun nabi, yana na cikin Muwatta. Haka nan Ibn Majah ya rawaito wani hadisi wanda inda ya inganta wani hadisi da ya raba gaddama ga baki ɗaya. Imam Ibn Majah ya rawaito hadisi cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratu Alif Lam Mim, wannan wato sunan wannan sura Alif Lam Mim Ra, afwan Basim Mim, wannan da muke karantawa Qasas. Da ya karanta ta ya kai kan wani waje sai yake cewa inna akhi Musa, lalle dan uwana Annabi Musa, ista'jara nafsahu, ya sa kanshi a matsayin dan kwadago 8 sinina aw ashar, shekara 8 ko 10. Yace ala iffati farjihi wa ju'i batnihi, yayi haka dan abin da zai ci da kuma aure da zai yi.
Yace kuma sai ya ce, sai Annabi ya ce duk wanda ya tambaye ku wani ajali Annabi Musa ya cika, ku gaya mai cewa Annabi Musa ya cika a tammal ajalai ne, mafi cikan guda biyu, ma'ana shekara 10. Yace to bayan shekara 10 ma sai ya ji nauyi ya kasa tafiya, sai da aka ƙara wasu shekaru, aka ce sai dai shekara 12. Ranar sai ce mata tashi, ki roƙa mana mahaifinki ya ware mana wasu dabbobi mu tafi da su mu koma garinmu don mu samu abin da za mu dinga rayuwa a kai. Sai ta gaya mashi, sai ya ware, sai ya ba su. Ranar sai Annabi yake cewa yayin da Musa falamma arada firaka Shu'aibin, yayin da Annabi Musa ya yi nufin rabuwa da Shu'aibu. Kaga wannan hadisin ya ayyana cewa Shu'aibu ne sunan mutum, amma hadisi bai inganta ba, kamar da Imam Ibn Kathir ya ambata. Sannan haka nan Shaukani a cikin Fathul Qadir da wasu malamai, kamar Sheikh Al-Albani Muhammad Nasiruddin da wasu malamai sun ambata cewa wannan hadisi bai inganta ba. Da wannan hadisi ya inganta da ya raba gardama. Har ila yau daga cikin malaman da suke ganin cewa Shu'aibu ne akwai Al-Mujahid ibn Jabr, akwai Ad-Dahhak ibn Muzahim da kuma Al-Hasan al-Basri. Duk da shi an rawaito maganganu duka biyun a wajen shi, tabbatarwa da korewa. Maganganu waɗannan malamai suna cikin Tafsirul Baghawi. Akwai wani malami cikin tabi'ai, Abu Hazim, wani malami ne cikin malamai ɗan mazan jiya, wanda kissa shi tana a cikin littafin Sunan na Imam Darimi da kuma Al-Mujalasa na Ad-Dinawari ya ruwaito. Haka nan ma Al-Imam Al-Baihaqi a cikin littafin shi mai suna Shu'abul Iman. Wannan malami mutumin garin Madina ne. Wata rana sai sarkin musulmi Sulaiman dan Abdul Malik sai ya kawo ziyara garin Madina. Ya kawo ziyara, duk sai malamai suka zo kamar yadda aka saba, suka zo suka kawo gaisuwa, suka mai addu'a, suka watsa. Sai yana tambaya yana cewa a cikin malaman nan da suka zo suka gaishe ni, shin akwai wani malami da ya zama absent wanda ake ganin ya kamata ya zo? Sai aka ce gaskiya ne, akwai Abu Hazim. Ce to ya aka bai zo ba? Sai ai shi malami da ba ruwan shi da sarakuna, bai zuwa gun sarakuna. Ce aje a ce ina neman shi. Haka aka je aka ba Abu Hazim karɓa karɓa, baya son zuwa, aka zo da shi gaban sarki. Ya ce me ya hana ka ka zo ka gaishe ni? Ya ce saboda ban da wata hulɗa da kai. Kai ba almajiri ba ne, kai ba ɗalibi ba ne, kai ba malami ba ne, ba wani kasuwanci, ba wata zumunta da aka ni ban da wani business da kai, shi sa kawai ban zo ba. Ya ce amma baka kyauta min ba, ko addu'a ba za ka zo ka min ba? Ya ce a inda nake ina maka addu'a matsayin ka na shugaban mu'mini, ni ba da wani sabga da kai. Ya tashi zai tafi, aka ce ka zauna, aka ce sai ka yi wa'azi, ya yi wa'azi, aka ce sai ka yi nasiha, ya yi nasiha. Bayan ya gama to shine sai aka ce to ga naka kasan. Ya ce ba zan amsa ba. Shi me yasa ba za ka amsa ba? Ya ce saboda ina kyamar na karɓi kuɗi a wurinka ban san na me ba, kuma ina kyamar ya zama wannan kuɗin da aka bani an bani ne sakamakon wannan wa'azin da na yi. Ya ce ni ko ina koyi da Annabi Musa ne, wanda da ya shayar da 'ya'yan nan ruwa ma dabbobinsu, da ya tafi gun babansu, duk da an ce mai ka zo a baka, inna abiya duka da ya jiziyaka ajara ma saka da nago. Ya ce amma da ya je bai ce na zo karɓar kuɗin aiki na ba. Da aka ba shi ko bai karɓa ba. Annabi Musa ya ba su tsakani bai karɓa ba. Ya ce to ina koyi da Annabi Musa ne, sai ya ce a gamuwar shi da Shu'aibu annabin Allah. Kaga shi ma ya ayyana Shu'aibu ne. Sai dai ita ma kissar, kamar yadda malamai suke faɗa, isnadin ta yana da rauni, duk da mashahurin kissa ce kuma akwai wa'azi mai yawa a cikin ta. Wannan sa daga cikin malaman da suka zo maganganun su cewa sun ce Shu'aibu ne annabin Allah ne Shu'aibu. Ɗayan ɓangaren malaman da suke ganin ba haka ba ne, a cikin su gabaki ɗaya wanda ya fi kowa shahara da wannan magana shine Imam Tabari, babban malamin tafsirin, wanda a cikin littafinsa yake cewa qala ba'dhum kana ismuhu Yathrun. Ya kawo maganganu da yawa, ya ce wasu malamai sun ce sunan wannan mutumin Yathrun. Ya ce wa Annabi Ubaida, daga Abu Ubaida Al-Qasim ibn Sallam qala, ya ce kana alladhi ista'jara Musa Ibnu akhi Shu'aib Yathrun. Yace mutumin nan da ya ɗauki Musa a matsayin ɗan kwadago, to ɗa yake ga ainihin wato ƙanin Shu'aibu. Ira abin da ake ce ma nephew kenan ko niece. Wanne ne namijin ne? Nephew ko? To nephew ne na shi Annabi Shu'aibu. Wato wani ƙanin Annabi Shu'aibu ne Ya haifi ɗa, sai aka same suna Yithro. Shi ne wanda aka riska a wannan zamani a matsayin bawan Allah na gari wanda Annabi Musa ya surkutaka da shi. Sai zama Annabi Musa kamar yana ya auri jikar Annabi Shu'aibu ke ta fuskar ya ce ita ga ɗan ƙaninsa. Kun ga jikarsa take ta wajen ƙaninsa ko? Ibn Abbas shi ma ya faɗi wannan magana, ya ce wannan mutumi da ya ba Musa aiki sunan shi Yathra, kuma shi ne a lokacin kahinin Madiyana. In suka ce kahin, suna nufin kamar wato babban mutum a cikin wanda ake jin maganarsa, ba boka ba. Ibn Abbas ya kara da cewa sunan 'ya'yan kuma nashi guda biyu, babbar sunanta Liya, ƙaramar kuma ita ce ake ce Sahura. Asali da larabcin ko da Ibraniyanci sunanta Safura, amma ita ce Bahaushe ake ce Sahura da ake sama yaya. Wannan Sahura ita ce mata Annabi Musa, wallahu a'lam. To haka nan al-Imam al-Hasan al-Basri, bayan wancan magana da yake da ita, shi ma kuma yana da magana irin wannan cewa ba Annabi Shu'aibu din ba ne. Imam Tabari da ya gama kawo waɗannan maganganu sai yake cewa wa hadha, wannan maganar ta ayyana sunan wannan bawan Allah, annabin Allah ɗin nan, ya ce mimma la yudrak, ba iya riske shi, la yudraku ilmuhu illa bi khabarin, bai yiwa a riske shi sai in akwai nassi. Yace wala khabara bi dalika, babu nassi da ya inganta da ya kawo wannan wanda za a iya hujja da shi. Yace fala hawla wala quwwata illa billah, da haka al'amari yana ga Allah. Wato wannan Allah ya koye dan ya nuna mutane iyakarsu. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Duk an gama zakulan zakulan da zai ba gano kowa yau. Allah ya koye wa kowa ilimi. A cikin littafin Musannaf da Ibn Abi Shayba da kuma Sa'id ibn Mansur a cikin sunan ɗinsa, su ma sun hakaito daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, sun hakaito kwatankwacin magana Ibn Mas'ud. Kuma baya ga su akwai wani babban malami da ake cewa Wahab ibn Munabbih, wanda masanin Isra'iliyat ne, shi ma ya ce ba a san ba a bai tabbata cewa Shu'aibu ne annabin Allah. Haka kuma Sa'id dan Jubair shi ma daga makarantar Ibn Abbas suka faɗa haka. To baya ga al-Imam Tabari, wani malami kuma da ya fice akan tattauna wannan magana da warware ta shine Ibn Kathir. Yayi wannan magana a wurare biyu. Na farko a cikin Qasasul Anbiya, inda yake cewa rawa Ibn Abi Hatim wa ghayruhu an al-Hasan al-Basri anna sahibu Musa alayhi salam ismuhu hadha ismuhu Shu'aib. Yace Ibn Abi Hatim da waninsa sun ruwaito daga Hasan al-Basri yana cewa sirkin Annabi Musa sunan shi Shu'aib, wa kana sayyidal ma'i, ya kasance shine jagoran wurin shan ruwa din, walakin laysa bin nabi. Yace sunansa Shu'aibu amma ba Shu'aibu annabin Allah ba, sahibu Madiyana. Yace saboda ya shahara suna maimaita sunan annabawansu, kamar yadda zuwa cikin hadisi da rauni cikin Ibn Majah, wani mutum Kirista ya gamu da wani mutum cikin sahabbai ya je ƙasar Sham, sai ya ce a cikin Ƙur'anin ku akwai tufka da warwara. Ya ce me yasa? Ya ce saboda muna karanta wasu abubuwa sun saba wa ababe sanannu a tarihi. Ya ce kamar faɗin Ƙur'anin ku da ya ce ya ukta Haruna. Ya ce ta ina Maryam ta zama ƴan uwa Annabi Haruna? To sai zama wannan Kirista ya sa wa musulmin shubha. Da ya dawo sai tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka ji abin da wani Kirista ya ce mun da naje kasuwanci garin su. Sai annabi ya ce a'a, ai su banu Isra'ila sun yawaita sanya sunayen mutanen kirki ne a cikin su, kamar yadda yake al'adar mu kuma ana sa sunayen annabawa, sunayen sahabbai, sunayen waliyai, sunayen mutanen kirki, sunayen dattawa, ba duk shi ake maimaitawa ba. To haka su ma suke maimaita wannan sunan. Da haka sai zama wannan Shu'aibu din in ya tabbata sunan mahaifin waɗannan yaran Shu'aibu, to wani Shu'aibu ne daban da aka sanya mushi suna irin na annabin Allah Shu'aibu, in ji Ibn Kathir. Yace saboda mene? Yace saboda tsakanin zamanin Annabi Musa da zamanin Annabi Shu'aibu akwai tsayin zamani. Sai hujja da ayoyin Alqur'ani ce saboda Allah ya ce ma ya ba mu labarin Annabi Shu'aibu yana mutanen Madina wa'azi, yana ce musu wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id. Mutanen Annabi Lutu shi kaje ta yi ya mutane, Yace zamanin da aka halakar da Annabi Lutu bai nisa daga gare ku. Kuma kowa ya san cewa mutanen Annabi Lutu an halakar da su ne a zamanin Annabi Ibrahim yana raye. Domin mala'iku da suka ba su halakar da su, sai da suka biya sai kai wa Annabi Ibrahim ziyara ko? Su ne waɗannan da ya kawo musu da babban ɗan maraƙi ya ga ba sa ci, fa ausa minhum ma khifa qulna la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut. Har ya nemi ya ba da haƙuri, aka ce a'a, Allah ya riga ya hukunta haka. To kaga kenan zamanin Annabi Ibrahim yana raye aka halakar da mutanen Annabi Lut. Shi kuma Annabi Shu'aibu da ya zo yi wa mutanen shi wa'azi sai ya ce ku tuna fa zamanin mutanen Lutu bai yi nisa da ku ba. To kaga kenan kamar sun zo kai tsaye bayan mutanen Lutu yadda suna jin labarinsu. Shi kuma Annabi Musa mun ji cewa jika ne ga wane? Ga Yaquba ɗan Ibrahim. Kaga zamani ne mai tsawo kenan shi nashi. Wajen shekara 400 tsakankanin su. Saboda ba zai yi a ce Annabi Musa ya zo kuma ya riski wannan Annabi Shu'aibu ya aure yayin shi. Malaman wancan magana suka ce a'a, ai yayi tsawon zamani, yayi tsawon shekaru. Har yanzu ba su saki ba. Ce to ko da yayi tsawon shekaru, muƙaddara ko da yayi tsawon shekaru, to amma lokacin ba zai yiwu a ce annabi ya ce kuma yana da ƴaƴa ƴan mata da suke neman miji. Muƙaddara ya tsawon shekaru ko? A ce ya shekaru da yawa. To ai duk mutumin da ya shekara misali 100, to zai wuya a ce ya mutu ya bar ƴaƴa ƴan mata, ko kuma a ɗarin da yana da ƴaƴan mata waɗanda Allah Allah yake su samu miji. Saboda haka yana ganin miji na gari kawai ya ce me zai hana baka ƴata? Zai zama ƴaƴan shi a lokacin su ma sai dai su dinga haifar mishi jikoki, ko kuma jikokin su haifar mishi tattaɓa kunne.
Shekaru ma sun wuce 100 malam.
Yawa sun wuce ƴaƴa ko sai dai jikoki ko su taɓa kunne. Ina fata mun gane. Da haka dan za mu gane cewa hujja wanda suka ce ba Annabi Shu'aibu ba ne ga alama ta fi ƙarfi. Wallahu a'lam. Da haka za mu ga al-Imamu Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di da ya zo a cikin tafsirinsa Taysir Karim Rahman yake cewa hadha ar-rajul Abul mar'ataini sahibu Madyana laysa bi Shu'aibin annabiy al-ma'ruf. Yace kaga wannan mutumin mahaifin waɗannan 'yan mata guda biyu na garin Madiyana, lalle ba annabin Allah Shu'aibu ba ne, kamar shahara inda kathirin minan nas. Yace sabanin abin da ya shahara a bakunan da dama daga cikin mu mun sha jin wannan labari ya shahara a bakin mu, kuma yanzu ai mun ji dalilai akan cewa magana ba sabuwa bace, tun da ana faɗanta, amma dai ba ta da ingancin da ya kamata a dogara da ita. Yace fa inna hadha qaulun lam yadulla alayhi dalilu, dan magana ce wadda ba ta da dalili ingantacce da zai goyi bayanta. Da haka ta ce mishi inna abi yad'uka, lalle babana yana kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, dan ya sakanka maka abun alheri akan aikin da kai mana. Falamma jaa, yayin da ya bita suka tafi, wa qassa alaihi Qasas, yana zuwa sai ba shi labari, ya ce ni mutumin gari kaza ne, ga abin da ya fito da ni daga garinmu, na samu kuskure ne, na yi kisan kai bisa kuskure, sai kuma ake sa amfani da dama a kashe ni. Shine wani mutumin kirki ya bani shawara in gudu, kuma na ga babu garin da ya dace in gudu in zo kamar nan, shine na gudu na zo nan. Qala, ya ji wani labari sai ce to la takhaf, kar ka damu, na jauta min alqawmi zalimin, ka tsira daga azzaliman mutane. Sai Allah ya ce wa qalat ihdahuma, sai ɗaya daga cikin su ta ce ya abatista ajiru, ya baba ka ɗauke shi mana a matsayin ma'aikaci ƙarƙashinka, inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. Lalle mafi alkhairin mutumin da ka ɗauke shi ya zama ma'aikaci a ƙarƙashinka shine mai ƙarfi kuma wanda yake da amana. Aka ce da ta faɗa haka, kamar da kisoshin suke a cikin littafin Imam Tabari, sai baban ya ce mata wa ya sanar shi da ke cewa mutum ne mai amana kuma mai ƙarfi, daga ganin mutum yau ake mai hukunci? Sai ta ba baban labari take cewa na farko dai mun ga ƙarfinsa a irin yadda ya yi aikin da mutum 10 ne suke, ya buɗe rijiyar nan shi kadai, kuma ya shayar da ainihin wato dabbobinmu shi kadai, wanda yake na mutum 10. Wannan yana nuna ƙarfinsa.
Ta ce amana kuma da na gani shine tun da ya zo ya gama bai mana wata magana banza ba. A bisa ɗabi'ar namiji wanda ya ga mata zai fara da 'yan mata, ya gari ko misali, ko me lambaki, ko ina ne gidan ku, dai wannan magana ta kwarkwasa bai musu ko ɗaya ba. Ta ce kuma da muka zo da aka ce in je in kira shi, da na kira shi sai ya ce in shiga gaba. Ya ce mu jera muna tafiya muna taɗi ba, sai ce in shiga gaba, in na yi kwana zai gane hanya sai ya kwana da bayana. Da muna tafiya sai kuma iska tana ɗauke tufafina, sai ce in tsaya in koma baya. Ya ce in an zo kwana ɗauki dutse in mai wurgi da dutsen dama in dama ne za a yi, in hagu ne mai wurgi da dutsen hagu. Ce wannan yana nuna mutum ne mai aminci, baya da tunanin cutarwa ko rashin kirki ko kwarkwasa. Sai uban ya gaskata ta, ya ce to gaskiya ne. Da haka sai uban ya ainihin wato gaskata. Allah ya ce falamma qalat idahuma, sai ɗaya daga cikin su ta ce ya abatista ajur, ya baba, to me zai hana ka ɗauke shi aiki? Inna khaira man ista'jarta, lalle mafi alkhairin wanda ka ɗauka ka ba aiki alqawiyul amin, shine amintacce wanda kuma yake da ƙarfi. Wannan yana mana muhimmancin wato idan za a ɗauki mutum aiki a ga zai iya aikin, duk za mu zo mu magana a cikin wannan game da wasu mas'alolin na fiqh da za mu gani a cikin ayoyi. Waɗannan ayoyi suna da masail fiqhiyya da yawa, wanda ga kuma littafin Imam Al-Qurtubi zaka ga ya fitar da mas'aloli a daidai nan sama da guda 20, saboda akwai fiqh da yawa da ke cikin waɗannan gaɓoɓi da bayanan da Allah madaukakin sarki daga faɗin cewa fasaka lahuma thumma tawalla ila dhill fa qala rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqir. Za mu tana magana da muka yi akan muhimmancin addu'a musamman a cikin kunci da damuwa. A ga Annabi Musa bai gushe ba, a kowace gaba yana komawa zuwa ga Allah, yana neman agaji da neman taimako da neman mafita a wurin Allah. Wannan aya ma tana ƙara tabbatar mana da haka. Sannan wannan aya tana nuna wato muhimmancin mukafa'a, shine tukwici, yin alkhairi ga wanda ya maka alkhairi. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'u, wanda ya muku aikin alkhairi to ku rama mishi da irin wannan alkhairi. Annabi ya ce fa in lam tajidu ma tukafi'uhu bi fad'u la, idan kun rasa irin abin da za ku sakanka mishi, abin da ya aikata muku kun kasa saka mishi, ya fi ƙarfin arzikin ku ko ba ku samu dama ba, annabi ya ce to sai ku mishi addu'a alkhairi. A wani hadisi daban sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk aka mishi alkhairi sai ya ce jazakumullahu khairan, Allah ya saka muku da alkhairi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa faqad balaga fi thana'i, wanda ya kai matuƙa wajen godiya. Da haka abin da zaka faɗa mafi karanci kuma ma alkhairi ka ce Allah ya saka ka da alkhairi. Kaga a ina muka fahimci wannan shine yadda uban yayi maza ya ce a je a kira shi a zo a mai alkhairi. Da haka ta dawo take kiransa. Yana nuna mana kuma wato muhimmancin ɗabi'ar kunya ga ƴa mace. Kunya aiki ne na alkhairi musamman kuma ga ɗiya mace. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa jin wasu sahabbai suna wa ɗan uwansu faɗa akan cewa kai ka cika kunya da kawaici. Annabi ya ce da uhu, ku ƙyale shi. Fa innal haya'a kulluhu khairun. Kunya gaba ɗayanta alkhairi. Annabi ya ce kar ku sake mishi tankiya akan cewa ya daina yin kunya. Kunya ta kawaici, kunya ta sanin mutuncin na gaba, kunya ta iya bakinka, kunya ta haƙuri da dauriya ita ake magana. Daga yana nuna muhimmancin kunya ga ainihin wato ya mace. Kuma wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mashhuri, hadisin Shu'abul Iman, annabi yana cewa al-haya'u shu'batun min al-iman. Kunya fa ɗaya ce daga cikin rassan imani wajen guda 70 da wani abu. Daga yana nuna muhimmancin kunya ga ya mace. Sannan yana nuna wato a cewa ɓoye sunan iyaye da ake, ba a kiran sunan baba, ashe abu ne da daɗe. Kamar yadda malamai suke faɗa cewa yana gaskiya abin da za a yi mutum ta'aziri da za a samu yana faɗin sunan baban shi gatsau kawai daga ce baban shi ɗan ladi misali, to ya kamata alƙali ko shugaban sanda ya kama shi mai bulala. Wannan laifi ne da taɓara ce da rashin mutunci mutum ya dinga kiran sunan iyayen shi ƙarara. Haka su ce inna abi, ba ta faɗi sunan ba. To ashe tsohuwar al'ada ce.
To amma babu laifi a wurin ba da labari mutum zai iya ambata, kamar da aka samu sai na Abdullahi dan Umar da zai ba da labari ya ambata yake cewa inna Umara kana yaqulu kaza. A wajen hadisi da yawa Abdullahi dan Umar yake cewa babana Umar ya kasance yana faɗin kaza ko yana aikata kaza. To wajen labari babu laifi, amma wajen mukhataba lalle wajibi ne mutum ya girmama iyayensa da ɓoye sunansa da mutunta su. Sannan a fassara biyu malamai suka yi ma liyajziyaka ajra ma saqaita. Ko dai ya zama ta yi amfani da wannan kalmar ne don ta ja ra'ayinsa zuwa ga ya je din, kuma yana da buƙata, ko kuma ya zama da gaske baban ya yi nufin cewa to gaskiya ni ina ganin bai dace a ce ya muku wannan aiki kuma ba shi komai ba, da haka a kira shi zuwa ya shi wani abu. Daga nan sai malamai suka ce yana nuna halascin mutum ya maka aikin da asali kyauta ya yi yayi, kuma daga baya ka ɗauki kuɗi ka bashi, zai samu duka biyu, zai samu lada na aikin da ya yi na aikin alkhairi, kuma zai samu kuma ka samu ladan alkhairin da kai na kyauta da ka bashi. Wato a ce motar ka ta lalace, sai almajirai su tura ba, dan Allah ku taimaka ku tura mota, suka gama tura ma, kaga kana iya gaji musu to na gode, kawai kai gaba abin ko ka bar su da hayaki kuma da ake cewa. To kuma kai karimi ne, mai ka bar su haka, sai kuma ka ba su wani abu, ce to ga wannan kuma na gode, na gode, na gode. Mutum ya maka wani aikin alkhairi, kamar ka yadda wani abu naka ya tsinta ya kawo maka, sai kuma ka ɗauka ka bashi wani abu daga ciki alkhairi. Kaga shi Annabi Musa bai yi da nufin neman kuɗi ba, amma mahaifin ya ce a je a kira shi ya zo a yi mishi alkhairi. Yana nuna halascin ka yi abu don Allah, kuma daga baya a ga dacewa a yi maka wata mukafa'a, sai a baka abin da ake ganin ya dace. Kuma haka bai nuna cewa watan kayi ka ɓata ladanka ba, ka ɓata ladanka. Alal misali har ila yau kamar tonon kabari. Kaga tonon kabari ya zo cewa yana da lada wanda ya tona wani kabari, amma kuma tonon kabarin sai aka ga yanayi cewa to tunda sun tare wa mutane wannan aikin, duk sanda ka kira su an maka mutuwa, su kuma za su garzaya su je su tona kabarin, ko ba za su ga wajen da ba sai an gama jana'izar. Sannan kuma ba su da wani albashi daga gwamnati, wannan aikin da suke kawai suna yi ne don taimakon kansu da taimakon al'umma. To sai aka ga dacewar kuma duk sanda aka je aka yi tonon kabari a ɗauki wani abu a ba su, to wannan abu da suka ci sun ci halas, kuma ladan su yana nan. Saboda asali su suka sa kansu don aikin alkhairi. Ina fata mun gane wannan. Babu laifi kana iya kai ta kwatanta misalai ire-iren waɗannan. Har ila yau babu laifi mun ƙara buga wani misali. Al-Uthaymin aka tambaye shi cewa me hukuncin mutane da suke sa caji na wayoyinsu a masallaci. Kawai ka zo masallaci ka soke, kawai sai ka sa caji. Sai ce wannan ai haramun ne, wannan shubha ne. Ce saboda masallacin nan suna biyan kuɗin wuta, kai kuma kawai ka zo ka wutar da baka biya ba. Sai ya ƙara ya ce to amma babu laifi idan masu masallacin sun ga dacewar su anshi wani abu a hannun masu sa cajin don a rage kuɗin wutar. Kaga mu ana wannan zai wuya yi ko? Tun dama ba ma biya ake ba yadda ya kamata, masallatan ma gani suke ba bai halasta su biya su kansu masallatan. In ba yanzu da aka yi privatizing ne ba, ai masallatai ba sa biyan kuɗin wuta da ruwa da sauransu. To kaji kai mai saka caji a masallaci ka dai sani. Yawa malamai suna ganin cewa alal aƙalla a ce akwai shubha a kai. Gara ka je ka sa a gidanka ko kai wurin caji da ake biyan na kuɗi, ya fi maka zaman lafiya. So saboda haka babu laifi yanzu misali idan mutum ya ga sa caji a masallaci, kuma tunda ya ga ya amfana da abin masallacin ko kuma sai ya sa sadaka a kwandon masallacin, ya rage masallacin asara, kamar da sunan kamar ya biya ko an mishi, ya yi subsidizing abin da aka mai service na wannan ainihin wato wuta ɗin. Now, to sannan kuma ya ci gaba da cewa falamma ja'ahu qassa alaihi qasas, yayin da ya je kuma ya ba da labarin abin da ya faɗa, ya ce na jauta min alqawmi zalim, shi ka tsira daga azzalimai wanda suke ainihin wato su Fir'auna kenan. To ta wata kira shi ya tafi gidan cewa inna abi yad'uka li zai ka ajara ma saqaita lana, falamma ja'ahu wala ma ja'ahu qas ja'ahu qas alaihi qas qala najauta la takhaf min alqawmi zalimin. Sai ya ce ta ce ya abatista ajiru, babana Yau me zai hana wannan ka ɗauke shi aiki? Malamai suka ce wannan halascin yara su bai wa manya shawara in sun ga dacewa, ‘ya'ya su bai wa iyaye shawara in sun ga dacewa. Kar ka zama uba wanda kake da wato kake da ƙaunin hali, yaro na magana ka ce rufe mana baki, wa ya saka, wa ya ce a ji bakinka? Ta yi magana da zai faɗa mai amfani ce, ta yi Allah ya mushi wani fahimin da kai bai maka ba. Saboda haka ba a rena shekarun yaro ko a ce mace ce ba za a ji maganarta ba. Kaga ta fara kawo wannan shawara. Wannan kuma har ila yau malamai sun yi amfani da shi a matsayin hujja game da ta'arif, wato bujirarwa da wani ko wata aure amma ta fuskar jirwaye da kamar wanka. Imam Bukhari ya yi babuka guda biyu wanda za mu ji magana akan ɗaya daga ciki a nan, shine akwai babi babu ardal mar'ati nafsaha ala rajul salih, babu da ke cewa ya halasta mace in ta ga wani mutum na kirki da take ganin wannan za su iya zama aure lafiya, babu laifi ta bayyana masa cewa tana ƙaunar su yi aure, ko ta fito ƙarar ta faɗa ko ta nuna mashi wata alama. Bukhari ya kawo hadisan wasu mata da suka zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka gabatar da kansu. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda da ya faɗa hadisin ma sai da wata cikin 'ya'yan shi take cewa kai, amma dai gaskiya wannan matar ta ba da mata, ta ba mu kunya. Anas ya daka mata tsawa ya ce ta fi ke imani, ta fi ki alkhairi, ta gabatar da kanta akan wanda ya fi babanki da duk zuriyar ku alkhairi. Saboda haka Bukhari ya huta da wannan akan Anas cin haka ga ita kanta macen. Ya kuma ƙara kawo babu ardin ar-rajul, babu ardin rajul ibnatahu ala ar-rajul salih, babu da ke bayani akan halascin mutum ya gabatar wa da wani mutumin kirki yarsa ya ce ka aure ta mana. Game da a nan za mu zo mu ji a aya ta gaba da yake cewa inni uridu an unkiha ka ihda ibnatayya hatayn. Kaga ya gabatar da Musa ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Imam Bukhari ya kawo hadisi daga ainihin wato cikin hadisan da ya kawo akwai hadisin cewa bayan da Hafsa matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mijinta na farko ya rasu, sai mahaifinta Umar ya samu Uthman ya ce mishi in shi ita an kahtuka Hafsata, in kana so in baka yata Hafsa ta gama ta gaba. Sai na Uthman ya ce gaskiya ba ni da niyyar aure yanzu, ka yawo. Sai na Bakar ya ce in shi ita an kahtuka ibnati Hafsa, in kana so fara maka yata mana Hafsa. Sai na Bakar sai bai ce ko ya shiru. Ana nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce shi yana son ta zai aure ta, kuma ya aure ta. Sai Abubakar ya samu Umar ya ce mishi da ka ce na aure Hafsa ne maka shiru ban ce maka bai ce eh gaskiya ne, kuma na ji haushin ka akan wannan abu. Sai shi to ga yawo abin da yasa ban ce komai ba saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sirranta min cewa shi zai aure ta in ta gama ta gaba. Sai kaga ba zan tona mai asiri ba dan sirri ya gaya mu ce maka a'a ai ka tana da miji ka jira lokaci kawai. Sai sannan kuma ba zan ce maka a'a ba, na bari in annabi ya canza ra'ayi kuma sai na aure ta. Domin duk mata da annabi ya ayyana ta ya ce yana son ta to na san mata ce ta alkhairi. Sai shi zaka ji na yi shiru ban ce maka komai ba. Bukhari hujja da wannan akan cewa ya halasta in ka ga wani mutumin kirki ka mishi tayin auren ɗaka. Amma bayan ce mutumin kirki. Ina fata mun gane wannan. Baya ga wannan da ya ce ya abata sta'ajiru inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Na sifofin da ya faɗa na alquwa wal amana suna daga cikin sifofi guda biyu muhimmai da ake buƙata ga duk wanda za a bai wa wani aiki. Ƙarfin ƙwaƙwalwa idan ƙwaƙwalwa ce ake buƙata, ƙarfin jiki idan ƙarfin jiki ake buƙata, ƙarfin lafiya idan ƙarfin lafiya ake buƙata. Har wancan annabi da Allah ya cewa wa zadahu basatan fil ilmi wal jism. Haka Annabi Sulaiman da ya ce a je a ɗauko mishi wannan gadon sarautar na Balkisa, ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Qala ifritu min al-jinn atika bi kaza kaza. Wa qala rajul wa qala allazi indahu ilmu kitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarafuka wa inni alayhi laqawiyyun amin. Kaji shi mai rabu da inni alayhi laqawiyyun amin. Ina da ƙarfi kuma ina da amana, zan kawo maka shi yadda zinare ne ba zai bantara ya koyi. Saboda shi za Almawardi yake cewa duk wanda za a bai wa shugabanci ko wani aiki wajibi ne a duba waɗannan Ƙa'idojin kamar yadda Ibnu Taymiyyah shi ma faɗa cikin Asas Shari'a yake cewa da za a samu mutum ma wanda wani na da amana amma bai da ƙarfi, wani kuma na da ƙarfi amma bai da amana, ya ce to in za a ba da shugabanci sai a duba shugabancin na menene ne abin da aka fi buƙata. Idan shugabanci ne na kuɗi, ta fi buƙatar amana ko ga zaɓi mai amana fiye da mai ƙarfi. Idan shugabanci ne na yaƙi, kamar yaƙi ne ko kwamishina ne ko shugaban SS ne, kaga ana buƙatar ƙarfi, sai to sai a duba ƙarfi ce. Saboda sai na Abubakar ya cire Abu Ubaida daga kwamandan musulmi. Abu Ubaida kuma wanda annabi yake cewa shine aminu hadhihi al-umma. Har sai na Umar yake cewa da zai mutu, da Abu Ubaida yana nan, shi zan danka wa mulkin kunce, saboda annabi ya ce amintacce ne. Na zai lahira Allah ya tambaye ni me yasa na bashi, ce saboda annabinka ya ce amintacce ne. To sai na Abubakar ya aika mashi wasiƙa ya ce na cire ka daga kwamandan musulmi, wa inni wallaitu Khalidan makanaka wa in kuntu araka khairan minhu. Yace na cire ka na sa Khalidu, duk da ba na san ka fi shi alkhairi, ce walakinnahu aqwa minka, amma ya fi ka ƙarfi. Kuma Khalid tun da ya hau wannan babban kwamanda na musulmai bai taɓa samun matsala a yaƙi ba. Yaƙin da ya yi sama da 50 sai da ya ci nasara a kansu. Saboda haka ana duban za a ba da shugabanci, ba wai kawai wanda baya sata kawai ake duba. Wani mutum a ce ai baya sata. Ana duba shin ya iya, yana da ƙarfin amana wannan aikin, to ko da yana sata ku bashi, dan zai riƙe aikin yadda ya kamata. Amma ko bai sata ko bai iya aiki ba, to shi ba a sata ko ba aiki. Allah ya kyauta. Ina ganin za mu saurara saboda kuma lokaci, sai Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأبصارنا وأسماعنا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وأزل مصيبتنا في ديننا، وأزل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ ولا إلى النار مصيرنا. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.
مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.